A kafin ku ji jawabi daga bakin Aisha Tsamiya, za mu ɗan yi tsokaci. Ana ta sanar da bikin Aisha Tsamiya, kuma har ma an ga invitation da gurin ɗaurin aure da kuma gurin meeting point da duk wani abu da za a yi na cikin bikin, wanda an riga an rattaba a cikin wannan invitation ɗin. Kuma daga baya sai mutane suka dinga jin sanarwar cewa an ɗaga wannan biki, wanda tabbas wasu da dama suna so su ji gaskiyar al'amari akan gaskiyar al'amari, menene za a yi bikin ko ɗagawa aka yi. To idan ba ku manta ba, ta taɓa faruwa da Adam A Zango, wanda za a yi bikinsa shine na ƙarshe, wannan matarsa da ta haihu a yanzu haka wanda suke tare da ita, wanda shi ma aka sanar da ranar bikin, wanda kuma daga baya aka dawo aka ce an ɗage wannan ranar ɗaurin auren. Kuma daga baya wannan ranar ɗaurin auren dai itan dai aka ɗaura, ba wacce aka ɗaga ba, wanda kuma wasu da dama suna tunanin cewa idan aka yi haka ana samu, kamar da Aisha Tsamiya za ku ji jawabi daga bakinta, cewa akan samu wasu su yi amfani da damar ka su yi magana ba kuma kai ne kai magana ba, kamar yadda aka yi mata a Facebook ɗinta. Ta zo ba ta buɗe Facebook ba, ba ta da Facebook kwata-kwata, amma sai aka dinga buɗe akawun da sunanta, kuma aka zo aka dinga damfarar mutane, sai a yi kasuwanci, har sai da ta zo ta yi bidiyo ta yi sanar cewa duk wanda ya zo aka yi cinikayya da shi ta cikin Facebook ya tura akawun namba, to ya sani ba a wajen ni Aisha Tsamiya ya siyayya ba, wasu mutane ne daban. Hakan ta daɗe tana faruwa, kamar da za ku ji daga bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karɓa mana baki ɗaya. A gurguje ina son ɗan yi wani magana ba mai yawa ba. Ina son yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan ɗaura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya, ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taɓa buɗe sunana, ko in ce ban taɓa buɗe wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages ɗin da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaƙa da shi. To kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa. Idan na yi posting ɗin kayayyakin da nake siyarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yi screenshot su ɗora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya. Ba ni da alaƙa da wannan. Don haka jama'a, da Allah kiyaye. Ni ba na Facebook, ba ni da wani alaƙa da duk pages.